Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake sada da ku ɗauke da labarun da muke riƙe da su a ranar yau. Haka labarunmu na farko. Jam'iyya ta MPR Jamhuriya a nan Tera suka gudanar da wani babban taro da suka yi a nan Tera. Wannan taro sun yi shi ne domin zaɓen wanda zai wakilta jam'iyyar tasu. Ga dai ɗaya daga cikin shugabannin da ya ƙara ba mu haske kamar haka.
Coordination départementale MPR Jamhuriya shine aka kafa yau, gami da yarda, gami da soyayya, gami da son juna da mutane suka nuna. Sous-section da aka gare mu su biyar ne. Duk sous-section na biyar innan sun zo, sun amince, sun yi zaɓi, sun zaɓi shugabansu na coordination départementale MPR Jamhuriya na Tera. Suka zabi Alhaji Jika wanda yana a hannu na hagu. Akwai mataimakin shi wannan Hamadu Halidu, shine mataimakin shi. Ni a matsayina da mai kula da trésorier da abokanmu duka, mun yi imani aikin nan tamu na MPR Jamhuriya aiki ne na gaske. Kuma kowa da kowa muna so ma nuna yau farin cikinmu, ma nuna ma al'umma Nijar da duniya duka su gane da MPR Jamhuriya akwai shi Tera kuma a raye, akwai shi Tera kuma da ƙarfin shi, kuma Allah ya yarda ƙarfin shi ya ci gaba. Muna nuna kuma goyon bayanmu 100% ga gabanmu Alhaji Albade Abuba, kuma muna misha fata alkhairi da lahiya. Insha Allahu sai Albade ya kai shugaban ƙasar Nijar da ikon Allah. Jama'a, abinda nike so in kara cikin bayani shi na mutane sa gane wanga lokaci da muke ciki ba lokacin wasa ne, lokaci ne na aiki, lokaci ne na kama juna, lokaci ne na ci gaba. Akwai vote na da conseiller da na depitoci da na shugaban kasa ma. Duk wannan CENI ya ba mu lokutan su, ya kamata mutane su kama yadda suka saba. MPR Jamhuriya nan Tera, mutanen su gani da muna adda.
Madalla, SOS ƙungiya ce mai kokowa da kare hakkin yara kankana, musamman yara marayu. A dangance da shi ne sun ka diba wata fuska da suka yi magana bisan ta, bisa kan yara da ake sa aiki mai wuya da kuma barace-barace a kan hanya. Ga dai ɗaya daga cikin ƙungiyar da take ƙara ba mu haske kamar haka.
Yaro ko tuwo ka bashi, in ya huta waje zubda yake in ba dala ba ka bashi. Kuma malamai kuɗi suke ɗora musu. Na sha huɗu kuma mun sha abin ga mun janyo yara. Akwai yaran da in abin ya dame su ma sai su gudu. Wasu hakan su suke kaiwa kwamsariya, su kai kansu kwamsariya, sun san a nan an kare hakkinsu, tunda sun san ba su yi ba lahin da za a kai su kansu. In suka je kwamsariya suna kuka, a ɗauko su a kama su. Menene? An ce sai na ka kuɗi, ni kuma ban kawo kuɗi. Wanda zuciyar shi ta nuna, zuciyar shi ta yi tauri, shi zai kawarce warce, shi zai yi kasata. Kenan kai da ka tura yaronka ya zama babban malami, ya zama babban shahidi, ya zama mai ilimi, ya zama to yau gari ya waya ya zama babban bandi, ya zama babban mayaudari. Kenan ka gani kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Muna daga murya ga mata, ga iyaye mata musamman, saboda yawan mace in baki yarda ba, wallahi ba a wulaƙanta ɗanki. Mu duk muka ce mata ne, ko mine ne, ko talla ne yau, sai in kin yarda ɗiyarki za ta yi talla. In baki yarda ba, ɗiyarki ba ta talla. Ɗanki sai kin yarda za a ba malami shi, in baki yarda ba, ba a ba da. Kenan uwaye, mu da muka yarda muka ɗauki nauyin wata 9, muka ahi abinmu, mu cancani abinmu. Wallahi in ba mu cancane su ba, wata ran kanmu za su komo, zai komo wani bi adashe komo bisa kanka. Yara ana nan fi sabila ana saka su suna bara, kuma ba bara da suke yi yanzu ba ta abinci ba ce. Yaro in ka dora mai sukari da gaya gaba ka ga sukarin can ya zuba shi ya narke. Ta kuɗi ce, kuɗi ake dora musu su yi bara kuɗi su kawo. To kenan ka gani kai da kanka akwai yauni bisa kanka. Duk zunubin da yaran na za su ɗauka bisa kan mu yake. A gaskiya gwamnati ta kama.
To Dangance da rashin aiki da matasa suke fuskanta a nan ƙasanmu, wanda da ake ce ma chômage, zaman banza kenan, su ma sun kira su ga gwamnati da a biɗo musu mahita. Ga dai ɗaya daga cikin matasa da yake ƙara ba mu haske kamar haka.
Da yau 'yan uwanmu mun gaya saura da suke 'yan kasuwa da ba su da diplôme, waɗannan da an ka karya musu wajajen su, mahi yawa sun komo cikin, sun ƙara mana chômage. To muna so ga gwamnati ya yi ƙoƙari ya gani masu hali, masu arzikin nan, masu hali su haɗa kai tare da su, su buɗe entreprise kala-kala, entreprise hakan nan su buɗe saboda jeunes su samu ayyuka kala-kala da ke da yawa cikin aikin, saboda rashin aikin jeune koma bayan ƙasa ne ƙwarai. Sau shi ke kawo wasu ƙananan tashin hankali cikin ƙasa. Mu kuma abun da zai sa ƙasa ya ci gaba ne muke so. Jeunes nan yau akwai hanyoyi da yawa da gwamnati yake iya bi da zai sa ya zama ci gaba. Su jeunes kaɗai ni a nau gani an ka kama musu, su kaɗai suna iya tada ƙasan ga yau da kyau yanda ya kamata. Yanzu in ba da misali, kaman ko ɓangaren ma noma hakan ga da kiwo, waɗannan gwamnati na iya kowane jiha a kira matasan da suke nan waɗanda ba su da diplôme ɗin mai yawa, a kira su, abun da ke iya hita cikin jihar nan a shuka su da dama, jihar nan su matasan nan su yi aikin shi. Jiha daban-daban duka a kira matasan su duka a sa su su yi. Abincin da hita an ka tara a shekara magasin haka an ka sa waɗannan abincin, an ka ɗauki na jiha guda a kawo jiha guda a karya musu farashin, su ma wancan jihar nasu wanda ya yi a kwashe wannan a kai shi cikin wani yawancin jihar shi ma a karya musu farashin. Kamar abu in yana jika 10 ana iya saida shi jika 5, saboda me? A ce wanga ƙoƙari ne da matasan ƙasa sun ka yi ma ƙasansu, abincin ƙasa ne da an ka hidda a cikin ƙasan.
To madalla, a cikin wannan lokaci na damuna da muke ciki, masassarar cizon sabaro tana damuwar mutane, musamman yara kankana ko kuma mata masu juna biyu. A bisa kan shi ne, me ya kamata mu yi don mu kare kanmu da wannan zazzaɓin cizon sabaro? Ga dai abin da likita yake cewa.
Shi wannan masassarar cizon sauro lallai kam akwai maganin da ake yi, kuma ban da shi hallo akwai rigakafi hallo da ake gaya ma jama'a don su kiyaye yadda za a yi mutum sauro ya bar cizon shi. Wannan rigakafi shine aiki da gidan sauro wanda ake ce ma sange, ko kuma a dinga kiyayewa da wasu datti da wasu kwanoni ko kuma wasu gwangwanaye da suke cikin gida ko tayoyi da suke cikin gida masu iya laɓe da shi sauron kai girma a cikin gida. Idan akwai motoci kuma, garuruwa suna aiki tukuru don a samu a wanke wannan motocin, a hudda musu duk wata shara da ɗauko a ciki saboda sauron kar ya samu wurin zama a nan. Ban da shi kuma ana aiki da insecticide, wasu maganuka ne da ake fesawa ko a gari ko a cikin gida saboda a samu a kashe wannan sauron don kar ya zo ya ciji jama'a. Ban da shi akwai hanyoyi wanda ake ɗauka kamar na rigakafi wajen mata masu juna biyu. Don sun ka tafi awo wajen likita, ana ba su duk awon da sun ka yi, ana ba su magani wanda za su sha saboda masassarar cizon sauro kar ta kama su. Saboda an san da illar da take kawowa a wurin mace mai juna biyu, tana sawa mace ta rasa abin da take ɗauke da shi, tana sawa mace ƙarancin jini same ta har lokacin da take kaiwa ma mace ta rasa ranta sabili da wannan cuta. Saboda shi ne ake ba mutane, mata masu juna biyu idan sun zo awo, duk awon da suka zo ana ba su maganin wannan na rigakafin masassarar cizon sauro. Ban da shi kuma akwai tsari na gwamnati na ministan kiwon lafiya da an ka hiddo na ba yara su ma wannan tsaro ko kuma karo da masassarar cizon sauro. Shi ne wanda ake yi duk shekara a lokacin damuna. Ana ɗaukan wata 1 zuwa wata 2, 3, 4 ana ba yara wannan magani. Shi wannan kan lallai kan mun tabbatar da gudunmawar da ya kawo bisa kan rage ragowar faɗuwar cuta na yara bisa kan fannin masassarar cizon sauro. Kai har ta ma har rasa rayuka da ake yi a da bisa kan masassarar cizon sauro yanzu ya rage sabilin wannan aiki da ake yi na rabon magani lokaci zuwa lokaci, wata zuwa wata a cikin damuna.
To madalla, iyakacin abin da ya sauka ranar yau kenan. A madadin wanda suka tai suka ɗauko labaru daban-daban da wanda suka kama muna muka gabatar da labarin zuwa a gare ku, muke ce muku mu huta lahiya.